To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To haka yake, barkamu da dawowa ta cikin shirin masu kallon wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin namu na yau ya samu bakoncin wanda yake ba bako bane, Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake mai shari'a kan al'amarin yau da kullum, kana kuma dan kasuwa. To ranka ne, barka da shigowa.
Barka da Abdul
To alhamdulillah, muna yi maka barka da shiga sabuwar shekara.
Lalle dai ka.
Lalle fa. To a mu duba babban labarin da yawanci jaridu suka ɗauke shi a matsayin babban labarin su a bangon farko na shafi na jaridan su, inda shi Obasanjo ya fito karara ya bayyana goyon bayansa ga shi wato dan takarar shugaban kasa na wato jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, wanda kuma Obasanjo, wato shi Atiku Abubakar, wanda yake mataimaki ne ma ga shi Obasanjo da sun shekara 8 suna mulki. Sannan kuma ga Tinubu, wanda ake ganin cewa sun fito daga yanki ɗaya, wanda ake ganin cewa idan ko dai ya goyi bayan Atiku Abubakar kasancewar tun yi aiki tare shekara 8, sai dai daga basu sun samu aka kai ruwa rana tsakanin su, aka samu tsamin dangantaka, ko kuma dai ya goyi bayan shi Tinubu din na kasancewar a matsayinsa na wanda suka fito yanki ɗaya kuma suke magana da yare ɗaya da dai makamantansu. Kwatsam sai aka waye gari da jin cewar shi wato Obasanjo ya goyi bayan wato Peter Obi, wanda ake ganin cewar kama akwai lauje cikin nadi, inda har aka samu shi Obasanjo, shi Tinubu da wato a Atiku din suka fito, jam'iyyunsu duka suka fito suka mai da martani ga Obasanjo, inda shi Atiku Abubakar ya fito ya bayyana cewar ya yi tsammanin cewar Obasanjo zai iya zabensa domin ya fi Peter Obi nagarta da dai makamantansu. Can ma an ji cewar Tinubu yana maganan cewar shi Obasanjo da ya zaɓi Peter Obi ɗin, mutumin da ko kansila bai zai iya samarwa ba, a maida masa martani kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Idan ka kalli wannan al'amari na Obasanjo da tasirinsa, matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa wanda aka san shi ciki da wajen Najeriya, kuma har yanzu ana damawa da shi, ana ganin sa wasu abubuwa, kuma da sauran ƙarfinsa da abubuwan da yake faɗa a ji a wannan yankin, me za ka iya cewa?
To, alhamdulillah, maganar Obasanjo in ka ɗauke ta a Najeriya ba karewa za ta yi ba. Dalili shine tsufa ya zo mishi, girma ya kama shi. Kuma idan Obasanjo yana iya tunawa, tsofaffin shugabannin ƙasa da sarakuna ba sa endorsing ɗan takara, ƙungiyoyi ne suke endorsing ɗan takara. So a wannan karan ina ganin ya samu tsufa ta girgiza mishi jikin shi da kwakwalwan shi, wadda yana ganin kamar har yanzu ana damawa da shi ko kuma yana da wani ƙarfi a siyasa, tunda yanzu ko jam'iyya ma ba shi da ita. Shi ba ma ɗan jam'iyya, ba ma ɗan kowace jam'iyya ba ne. So wannan endorsement da ya yi, abin da PDP ta faɗa cewa dama su sun riga sun shirya tsarinsu kuma akan tsarin su suke tafiya. Kuma tabbas idan zaɓen ya zo, in Obasanjo zai kada ƙuri'an shi, zai ba mu Atiku ne. Amma don ya ɗauki headline sun ya sake kamar irin ka girgiza tebur, kwalabe su faɗi, to irin shi ne wannan. Obasanjo ya yi shaking table. Shi ne kawai mu a siyasance za mu ɗauka.
To amma baka ganin cewar Obasanjo yana da tasiri sosai a ƙasar nan, kasancewarsa mai faɗa a ji kuma tsohon shugaban ƙasa? Kuma sannan baka ganin cewar idan ya yi haka ba yana da yanci a matsayinsa, tunda yana da ƙuri'a, kuma wataƙila idan ta zuwa da je dangwala Peter Obi ɗin, wataƙila shi zai dangwala masa, tunda cikin mabiyansa za a yi samun wataƙila ma baya goyon bayan Peter Obi ɗin?
Wato idan ka duba duka 'yan takarar sun zagaya ai, sun je wurin Obasanjo, sun je wurin Gowon, sun je wurin Abdulsalam, sun je wurin Babangida, sun je wurin Goodluck. Ka gane ai?
Kuma dukkan su fatan alheri suka musu. To amma Obasanjo ya zo da irin wannan magana, shaking table ya yi.
To me hakan yake nufi?
Yana so ya kular da yana so ya ba ma wasu haushi.
To.
Kuma wadda suka mai da martani mai zafi, to da su yake. Su Emilokan.
Eh.
Da su yake.
To.
In ka karanta cikin labaran za ka ji wurin da yake cewa ai babu wadda yake da Najeriya, balantane ya ce shine lokacin shi ne ko dole zama shugaban kasa ko dole a bashi. Ka gane ai?
Ya ma bayyana
Kuma su ma martanin da suka mayar mishi suka ce ai ko mazaɓa shi dama baya ci. Kuma haka aka yi, bai ci mazaɓa shi ba, bai ci jiha shi ba. Sa'an nan kuma a zaɓen gwamnoni ma nan ma suka kada shi. Lokacin AD 1999 zuwa 2003, ai kada shi suka yi. So shi ba tasiri yake da shi a siyasa ba, tasiri da yake da shi a soja ne. Saboda kuma idan ka duba duk irin abubuwan da Obasanjo ya nemi ya kawo canji, kamar irin su canjin kundin tsarin mulki, kaga irin waɗannan abubuwan duk sun shafa mishi baƙin jini. Da irin akwai abubuwa da yawa da ya da suka shafa mishi baƙin jini, saboda ba cikakken ɗan siyasa ba ne, ba gogagge ba ne. Amma tun da ya taɓa mulkin Najeriya a soja, kuma ana ganin cewa shi zai iya adalci, tunda mutum ne da ya ɗauki Najeriya zuciya ɗaya, shi yasa aka ɗauki aka zaɓe shi a 1998-99 ya zama shugaban ƙasa.
To baya ga wannan labari, mu je mu labarin jam'iyyar adawa ta PDP, inda Tambuwal bayyana cewa Atiku zai sake buɗe iyakokin Najeriya da zarar ya lashe zaɓen shekara ta 2023, inda kuma ya bayyana cewa ra'ayi ne na wanda ya bayyana cewar hakan yana ganin cewar ra'ayi ne da kuma abin da shi ɗan takarar yake ganin cewar zai yi din. Ba ka ganin cewar kulle boda abu ne wanda ita wannan gwamnati din ta toshe boda din saboda kasancewar ana shigo gudun shigo da makamai, tashe-tashen hankula da ya yawaita a ƙasar da dai makamantansu? Ba ka ganin cewa idan gwamnati ta zo ta har ya samu nasarar ya buɗe zaɓe, ya buɗe iyakokin, a iya samu wata matsala?
Ai ɗan Najeriya yana so a buɗe boda.
Me yasa?
Saboda cinikayya da harkokin kasuwanci na shige da fice. Idan babu wannan kasuwancin, to tattalin arziki daƙilewa yake. Wato abinda mutane ba su gane ba, abu uku. Duk da ana cewa duk abin da alkawarin da Buhari ya ɗauka duka an karyata su, ko an ce ba shi ya yi ba, ko jam'iyyar shi ce, ko wane ne, amma akwai abu uku da ya rinka faɗa yana nanatawa a duk lokacin da zai yi maganan shi, sai ya faɗi wannan abu guda uku. Na farko yana faɗan tsaro, tattalin arzikin ƙasa da yaƙi da cin hanci da rashawa. Ka gaya min guda ɗaya yau wadda ya samu nasara a kan shi. Rufe bodan nan yana ɗaya daga cikin abin da ya daƙile tattalin arzikin ƙasa, ya shaƙe shi a wuya, mutane sun sha wahala. Su makamai sufurinsu, duk yadda za ka yi sufurin makamai, akwai intel da ake bayar, akwai intelligent da ake bayarwa cewa an sayi makami daga ƙasa kaza, ko kuma za su shiga, za su je kaza, wuri kaza za su je, ga final destination ɗinsu. Ka gane ai? So duk wannan mun sani. Akwai jirgin da ya ɗauko makaman Chad ya zo ya sauka a Kano shekarun baya da suka wuce, ake ta wannan custom suka riƙe jirgin. Ai ba destination ɗin shi ba ne. Daga baya jirgin ya koma, ya tashi ya tafi destination ɗin shi. Ba zai iya locating ɗin airport ɗin Chad ba da daddare, so sai ya locating ɗin Malam Aminu Kano Airport da daddare, sai ya Ya nemi sauka, aka saukar da shi. So akwai irin wannan su kasuwancin makamai, akwai yadda ake yin su. Sa'annan kuma bodan nan idan ana hada-hada ne, za ka iya ka sa mata idanu da kyau. Amma in ba a hada-hada, to kowa ma yana iya rabewa ya wuce. Wani ma cin hanci zai bayar ya wuce, baka san abin da ya ɗauka ba. Amma idan ana hada-hada, kana wuce wannan point din za a kira ka: me ka ɗauka, me a cikin jakarka, daga ina kake, me ina passport ɗinka, ina national ID card ɗinka, kai ɗan wani ƙasa ne, aikin me kake yi, me za ka zo ka yi a Najeriya, in kaya ka ɗauko, me kayan da ka ɗauko kaza ne, ina takardun, daga ina, daga wani kamfani ka saya, daga wacce ƙasa ka saya, ka gane yayi. Sa'an nan sai a maka ga dutinka, ga abin da za ka biya, a buɗe a duba a tabbatar cewa abin da yake cikin takardun nan shi yake cikin kayan nan, ya wuce. To amma in ka rufe boda, wannan abin bai zai faru ba. So shi Atiku a matsayin shi na tsohon kwastam ƙwararre, ya san cewa lalle kasuwanci yana boda da tashar jirgin ruwa da tashar jirgin sama. A nan ne arziki yake shigo ma ƙasa, banda arzikin mu da muke da shi a nan, wadda za mu fitar da wadda za mu shigar duka ta boda ne da ta ruwa, ta sama.
Na'am.
So shi ya san amfanin da za a samu, ya san kuɗin da zai shigo ma Najeriya, kuma ya san yadda zai sa ido a bodojin nan ya tabbatar cewa 'yan sumogal da 'yan ɓata gari masu shigo da ƙwayoyi da makamai ba za su samu hanya ba, za su samu hanyar wucewa ba, saboda irin kowa yana wurin.
Na'am. Na'am.
Za a sa kyamarori na zamani, za a sa drones, ko ta ina ta kake zuwa ta boda za a rinka ganin ka. Shi yana da ilimi, yana da fasaha, ba kamar Buhari yake ba.
To.
Na'am.
Shi ya fi Buhari gogewa da ƙwarewa a harkokin
Kasuwanci.
kasuwanci da gwamnatin kanta ma.
Na'am. To a gurguje bari mu leƙa ƙasashen waje, mu je jihar Ghana, inda aka samu wato ƙungiyar haɗaka na samar da zaman lafiya a jihar Ghana din suka yi kira ga gwamnatin ƙasar Ghana din da rufe wasu gidajen rediyo domin wato suna ba da gudumawa wajen tashe-tashen hankula da kuma yada ƙarairayi da dai makamantansu. A sau da dama idan irin waɗannan abubuwa sun faru, 'yan jarida sukan tsinci kansu a cikin wannan hali na ƙalubale, wanda ko da a wani rahoto da aka fitar an samu adadin wato 'yan jaridan da suka riga mu gidan gaskiya da adadin su ya kai wani lokaci dai. Idan ka dubi wannan da kuma irin ƙalubale da suke fuskanta, ya kake kallon wannan kira da ita ƙungiyar samar da zaman lafiya a jihar Ghana ta yi?
Wato a wannan karan dai ba su nemo zaman lafiya ba.
To.
Ba a rufe gidajen waɗansu gidajen rediyo da talbijin, gaskiya wannan kuskure ne. Bari in gaya maka wani abu, Abdulfatah, da zai ba mutane mamaki. Ita foundation na Ghana is a freedom and justice.
No. Shine ginshikin.
Shine ainihin tubalin da aka kafa Ghana a kan shi. Mu a Najeriya ba unity and progress ba ne?
'Yanci da kuma adalci.
To su freedom and justice ne. A Ghana ne kawai zaka ga ɗan sanda yana yawo, yana aikin shi, yana patrol ɗin shi, yana wannan, ba za ka gan shi da bindiga ba. Suna da special forces da ake kira commandos, kamar mobile police ɗinmu kenan.
Na'am.
To su sai ta ɓaci ake kiransu, su ne za ka gani da bindiga. Amma ɗan sanda har police station babu wadda za ka gani da bindiga. Sa'an nan Ghana ce kaɗai ƙasar Afirka da za ka yi yawo dare da rana, safe da yamma, kana harkokinka, kana cinikayyarka, kana wannan ɗinka, babu wadda ya damu da kai, kuma babu mai laifi, ba wani wannan, kowa sha'anin gaban shi yake. Wasu ma kasuwar dare ma suke ci. Sai ka je Ghana, tashoshin motocinsu idan ka je za ka ga hada-hadan da ake yi, kai zai baka mamaki. In ka je bodan Ghana a Aflao, Abinda za ka gani da Aflao da Tema, idan abinda za ka gani zai baka mamaki. Irin waɗannan luxurious buses ɗin nan, in ka gani abun hadda abun sha'awa.
Na'am.
So idan sun zo sun ce wai suna haddasa fitina, to lalle gwamnati ba ta yin abin da ya kamata, gwamnati ta gaza kenan. Don 'yan jaridan Ghana suna ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan jarida a Afirka waɗanda suke ba da sahihin labarai, saboda su abun da kake gani bai kai ya kawo ba, za a je kotu kuma za a bi ma hakkinka. Yanzu misali akwai Minister of Sport na Ghana, lokacin da suka yi aka je World Cup 1996 ne ko 94, akwai World Cup din da aka je, dala 500, akan dala 500 aka cire shi minista kuma aka kai shi kotu.
Eh. Na'am.
A Najeriya fa, ko dala biliyan 500 kasata, ba abin da zai faru da kai. So su suna da dokoki. A mulkin soja ma, a mulkin soja ma su ba su da tribunal, kotu za a kai ka. So ba ma fatan irin wannan ya zo mana Najeriya, ba ma fatan irin wannan ya zo sauran ƙasashe na duniya. Zargin ɗan duk wanda kaga yana zargin 'yan jarida ko yana cewa 'yan jarida ku kuke haddasa wannan, ko 'yan jarida ku kuke ba ka faɗan gaskiya, wane ne, to laifin daga gare shi ne.
Ba gaskiya ne.
Shi ne mai laifin.
Shi ne mai laifin, baya son a faɗi gaskiyar, so yake a sha mishi kwana, a karanta mishi abin da zai mishi daɗi. A zan kuwa Alkur'ani akwai malaman da za su karanta maka ayar da za ta maka daɗi kawai, wadda za ta kare ka, ƙarshen ayan ba za a ƙarasa ta ba.
To lallai fa.
Saboda karka ji sauran.
Eh. Na'am, to Allah ya sauka.
To Allah ya kyauta.
To ina ganin za mu leƙa, za mu dawo gida Najeriya, inda za mu leƙa jihar Bauchi, inda shi gwamna Bala Muhammad Kaura yake ba da umarnin cewar duk a wanda ya tunkare ku ya hau ku da batun maganar ta'addanci ko kuma satan mutane, ku kashe shi. Ya ba da umarni kisa ga duk wanda ya nemi wato a sace mutane da dai makamantansu. Ya kalli wannan umarni na shi wato Bala Kauran Bauchi, wanda ya yi wannan magana ne a cikin makon da ya gabata, a inda yake bayyana cewar hakika duk mutumin da aka kama da batun maganan garkuwa da mutane, to kawai shi kenan, ina ganin cewar a kashe shi. Abin da ya ba da wannan umarni kenan.
Wato yana cewa 'yan gari kenan ko 'yan vigilante ko 'yan sa kai.
Na'am.
Amma ai ba shi da wannan ikon, kotu ce kawai take da wannan ikon, kuma in an kama 'yan sanda ake bama su suke shigar da ƙara a kan laifin da ka aikata. Sai sun yi bincike sun tabbatar da cewa ka aikata laifin, suna da ƙwararrun shaida, sai su miƙa ka hannun kotu.
Na'am.
Kotu kuma sai ta yanke ma hukunci.
Eh.
To wannan shine tsari. Kaga irin wannan shi yake kawo ma jami'an tsaro matsala a aikinsu.
Na'am.
Kawai ɗan siyasa sai ya fito farat, bai san harkar tsaro ba, bai san yadda ake wannan ba, kawai zai faɗo ya dumbuma a cikin harkar tsaro. Harkar tsaro, idan ka duba 'yan sandan Najeriya, irin hidimar da suke yi da ƙoƙarin da suke yi da shige da fice da tattaro bayanai da gano mugayen 'yan gungun 'yan ta'adda da barayi da suke yi, ai muna gani. Ai lokacin da CP Kolo yake SWAT da ya suke ce mishi STC Da SAS, ai mun ga irin barayi da kidnappers da aka kama, aka yi ta parade ɗinsu ana nuna.
Na'am.
Duk waɗanda ake kamawa kaga nuna su, ai nuna su ake a miƙa su ga hannun hukuma. Sojoji ma idan sun kama su ma kawowa suke. Yau idan ka duba, sojoji da 'yan sanda suke patrol, duka shiga da fita da wane ne, suna sa ido sosai akan tsaro, suna aiki sosai. Yanzu idan ka duba jihar Zamfara, ai sabon kwamishinan da suka samu na 'yan sanda, Ya kawo musu wannan. 'Yan sandanmu ƙwararru ne, 'yan sandanmu sun iya aiki, za su gano masu laifi. Amma 'yan siyasa da suke son zaɓe ko su ci karansu babu baka ko su ɗauki iko a kan hannunsu don suna executive governors ko 'yan majalisa, su ana kiransu honorable, sai su rinka dumbula cikin aikin ɗan sanda. Su shi ɗan sanda ka tanadar mishi kayan aikin shi da buƙatar shi, welfare ɗin shi, ku ba su gidaje, ku ba su motoci, ku ba su kayan na'urorin da za su yi aiki da su. Yanzu nan zaka ga aiki. Amma da yake ba a so, ba a son a yi ma ba a son tsaron, an fi so ana yi ana je ka dawo. Shi yasa duk irin waɗannan suke ake daddaƙilewa don kar a samu nasara.
Na'am. To a gurguje da wannan labarin za mu karkare batun maganar mutuwan rasuwan shi wato shahararren dan ƙwallon duniyan nan Pele, me za ka iya cewa kai?
Pele, to sai mu ce lokaci ya yi, shekaru sun ja. Kuma mutum ne da ya yi aiki da ƙarfin shi da jinin shi. Wato ƙarfin shi da jinin shi shine yadda yake gudu da yadda yake sarrafa ƙwallon da yadda yake saka ta a raga.
sarrafa
Kai kasan mutum ne mai ƙarfi yake yin wannan aiki.
Ƙwarai da gaske.
Amma kaga suna irin su Maradona, su wane ne, kaga ai sun yi suna amma ba su kai Pele ba.
Gaskiya.
Saboda shi sarrafa, in ya sarrafa ta sai ya kai ta raga. Shi yasa Allah ya bashi nasara ya ɗauki kofin duniya har sau uku, wadda a tarihin duniya ba a taɓa samun ɗan ƙwallo da ya ɗaga wannan kofi sau uku ba.
Na'am. To lalle, to muna godiya. Ina ganin za mu karkare haka, za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Taɓa mana Wike ba.
Na'am.
Taɓa mana
To in muka dawo.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu. Kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da aka karanta da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar ta Litinin. Yanzu kan lokacin ku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin. To barkamu da dawowa, Abdul Fatah.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kan ga layin waya na mun buɗe muku aka akwatin talabijin ɗinku, amma kafin mu kai ga ɗaukan kiraye-kirayen naku, bari mu taɓa wani batu guda da a cikin labarin da muka karanto. Ranka daidai, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Mu dubi a jawabi furucin Wike da yake bayyana cewa idan an isa a kore shi daga jam'iyyar PDP, wanda aka zo aka lankaba shari'a, ana ganin cewa ranar 1 ga wata jiya ana jiran aji me zai iya fasawa na gare cewar zai goyi bayan wani ɗan takara wanda ake ganin cewar da kuma wuya ya goyi bayan Atiku Abubakar, kasancewar har yanzu dai ana ta kai komo tsakanin wato shi da kuma wasu gwamnoni mutum biyar, wanda ake ganin cewar wasu daga irin su Samuel Ortom su ma sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da inda suka goyi baya. Har ma Bola Tinubu ya fito ya ce shi ya bayyana cewar babu wani ɗan takara na gwamna ko wani gwamna da suka yi taro da shi da dai makamantansu. To a dai kaji Okowa ya mai da martani dangane da shi Wike ɗin da dai makamantansu, me za ka yi cewa akai?
To kasan Wike ya samu ɗimuwa
To, ɗimuwa ta me?
Wato hankalin shi da tunanin shi da basirar shi da yake gani yana da ita ta siyasa ta kubce mishi.
To.
Wato ka rinka bin ɗan takara kana cewa kai dole sai ka yi alaƙa da shi, shi kuma baya so ya yi alaƙa da kai. Kaga akwai matsala.
Kana bin sa yana gudunka.
Kana bin sa yana gudunka. Ka gane ai? Kuma ba zai yiwu ka rushe gidan ubanka ka je gidan uban wani ka kwana ba.
Lalle fa.
Ba zai yiwu ba. So duk abin da yake yi, kuma duk wani maganganun da yake cikin fushin nan, Seyi Makinde gwamnan Oyo an gano shi da Atiku, su Ikpeazu da wannan kuma da Ikpeazu da Ugwuanyi da Ortom Da duk suna takarar sanata, shi yana takarar gwamna.
Shaidan kansa.
Shi kadai Wike, shi kadai ne baya takara. Sai su bi shi su halaka? Ba zai yiwu ba. Kuma sun gaya mishi cewa mu zo a yi tafiyar nan da mu, mu goyi bayan Atiku, in an ci zaɓe abin da muke so a yi mana ɗin sai a mana.
Shikenan.
National chairman ne sai a cire a sa wannan, a sa wani Wani daga kudu.
wani daga kudu.
Wannan abu mai sauƙi ne, amma magana yau, magana gobe, ko ina ya je faɗa yake, surutu yake, mita yake, ƙorafi yake, har mutane ma tun ana sauraron shi har an zo ba a sauraron shi, har an zo an gaji da shi ba. Kuma su 'yan Rivers ɗin duk manyan sun zare mishi, sun bashi da shi da tsagerun shi. Hatta list na agent ba a karɓa daga wurin Wike ba, daga wurin campaign, wannan presidential campaign na Atiku aka karɓa.
Na ɗan takarar
Su Celestine Omehia, su Lee Meba, Senator Lee Meba da sauransu, su Sakibo, su wane ne, a wurin su aka karɓa, shi ko kallon shi ba yi ba. So abin da yake ƙara ba shi haushi kenan, ana tafiya ba tare da shi, an ɗauki campaign coordinators ba tare da shi ba, an kama campaign office, an sa campaign office, an yi launching campaign na Atiku, ya ji haushi, ya je ya rufe, ya soke CFO din. Wani irin mutum ne shi? Me yake so? Fitina yake so? Siyasa ba sai ka yi fitina ba. Abu ne da za ka zo ka zauna ku sasanta. Ai akwai abin da ake cewa negotiations.
Na'am.
Dole wani ya yi compromising, dole wani ya yi wannan. Kuma a democracy dama majority have their ways, minority wannan. So menene yake damu su? Su biyar ne, waɗancan sun fi su yawa. Ka gane yayi? So duk yadda zai yi, duk abin da zai faɗa, duk fushin da yake yi da duk abin da yake cewa an mishi, ba a mishi komai ba. Mutum ne da ya fito ya yi alkawarin cewa ko ya faɗi zaɓe zai goyi bayan wadda ya ci a kai ga nasara, PDP ta kama mulki.
Na'am.
So yanzu ya zo yana fito da irin waɗannan kalamai da maganganu na izgilanci.
Na'am, to ina ga lokaci da za mu fara ɗaukan kiraye-kiraye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah.
Malam Abdul Fatah, ina ma fata alkhairi da kai da babban bako.
To, barkan ka dai.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Dure.
To, Adebayo, barka da shigowa cikin shirin.
Kuma yana muku barka da sabon shekara. Allah subhanahu ta'ala ya sa mun shiga wannan shekara da farin ciki da annashawa. Muna roƙon Allah ya sanya ma wannan shekara albarka, ta zame muna abu alfahari.
Amin.
A gada Allah ya nuna muna irin shekarun da muka fito baya wanda ba mu ji daɗin su ba da rayuwarmu da sauran al'amuran rayuwarmu.
Amin ya Allah.
Sannan labarin da ya ɗau hankali na, wato shi wannan labari da ke shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi magana cewa lalle zai tabbatar da an yi zaɓe mai inganci a cikin ƙasar nan. A to a zahirin gaskiya mu ma muna fatan haka, a yi zaɓen nan mai adalci, mai inganci, amma mun tabbatar da hakan ba zai samu ba matsawar ƙasar nan tana tafiya a halin da take ciki yanzu. Domin in ka ɗibi yadda ƙasar nan take ciki, kudancin ƙasar nan akwai rashin zaman lafiya. Ana kai ofisoshin zaɓe, ana kai musu hari, ana kashe hukumomi. To.
Bayan da za a yi a ce a samu sahihin zaɓe a lokacin da ake kashe al'umma, musamman jami'an tsaro da suke wanzar da zaman lafiya. Sannan in ka duba, arewacin Najeriya tana cikin ƙalubale na rashin tsaro. A wannan makon da ya gabata nan abubuwan sun hawa na rashin tsaro a cikin ƙasar nan. To kaga in an ce ƙasar nan tana tafiya a haka, kuma ko da yaushe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana magana ce alkawalin cewa lalle yana so a gudanar da wannan zaɓe cikin lumana da sahihanci, to hakan ba za ta samu ba har sai an samar da zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Matuƙar wa'annan 'yan bindiga suna cin karensu babu babbaka a arewacin Najeriya, to mu da muke a yankunan nan ba mu ga alamun cewa ba lalle za a gudanar da wannan zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Don haka muna kira ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yake da wannan azama ta ganin cewa ya inganta harkar zaɓen nan, ya yi kowa sanin matsalar rashin yin zaɓe mai inganci, kuma yana so ya ga an gudanar da wannan zaɓe mai inganci. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mai da shi. Sannan abin da muke kira da shi, ya ƙara ba jami'an tsaron nan umarni na gaggawa na nuna cewa ba sani ba sabo, su duk wanda yake da hannu akan matsalolin nan a kama shi a hukunta shi. Ba zai yi ba a yi zaɓen nan lafiya su yan tudu su Bello Turji suna zaunan su lafiya a yankunan su, suna kai hare-haren su yadda suka ga dama. A kama wa'annan yan bindiga a hukunta su domin ƙasar nan ta samu zaman lafiya har a gudanar da zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To muna godiya, Suleiman Adebayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa.
Abdul Fattah da Malama Fatima da Alhaji Habibu Gajo, na muku barka da safiya.
To muna maka barka da zuwa.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar Saka Kwanta Gora.
Na'am, barkan ka dai.
To Alhaji Habibu dan gwagwarmaya, dan kishin ƙasa, ina mashi barka da ƙoƙari.
To yana amsawa.
Na ansa.
To alhamdulillah, Abdul Fattah, ina so sai ka yi dariyan baya. Abinda muka guda ya faru da Wuce saboda bai jan Hausa, yau ta faru da shi.
To.
Zai koma wata kaga bai kamata ma har ya ce wai in mun isa mu kore shi a PDP ba. A'a, ban mai isa ba, ai mu muna son shi dama. Tunda me ya kawo ga magana yau har shi Tinubu ya ce bai so ya gane shi, shi kuma ya ce bai ga Tinubu ba. Kaga tun an ware fasin fasin, kaga tun yanzu ta kare mashi, an kwashe fashe, wuce bai ɗauka ba. Saboda haka tun yanzu ya san ya riga ya san matsayin shi. Kuma da ya dawo a PDP, duk aikin da zai mata wallahi ba za mu gamsu da zai aiki na kirki ba. Kaga tun yanzu kenan ba a je ko ina ba. To alhamdulillah, ni magana shugaban Muhammadu Buhari kai ni ban ko so in ji cewa wai yana ya wai zai yi zaɓe na adalci ko wallahi wallahi na san babu shi. Amma idan Allah ya kaddari za a yi zaɓe na adalci, mu Allah ne zai yi muna wannan abu, wallahi ba da son shi ba, ba sai ya faɗa muna ba. Magana ko ya matsi ya gaje ta yi, ni da abin da na so in je ce kai ni yau na bari, to shine za mu yi murna mu ji daɗi. Amma ya matsi ya duk ba dalili ba ne wannan. Sai magana wannan Abdul Fatah, ka gaya ma Fatima maganar Ganduje ya ce ya zama dole wai na arewacin Najeriya a yi Tinubu. To ya san maganar da ya kamata ya faɗa ma Fatima da Usman da suke a ƙarƙashin su, ya sani ni ba ni ƙarƙashin Ganduje, balle ko ya faɗa mana maganar da ya ga dama da suka saba waɗi a Kano. Kafin magana ma ta kai da alasa a doguwa ya zagi kuma 'yan arewacin Najeriya, don na san can aka yi. Saboda haka ya tsaya a magana shi na Kano, ya zagi su Fatima, ya ce su Fatima su yi dole, amma mu ba ni mutumin Naija ne, ban shahi magana wannan ko guda Kano ba, ba ni cikin ta. Saboda haka ya san magana da ya kamata ya waɗi. Muna nan PDP muke yi, ba gudu ba ja da ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu ci zaɓe. Kuma muna neman alfarma ga jama'ar Najeriya su yi haƙuri, abin nan da aka zo aka cuta muna, to a yi haƙuri, in Allah ya yarda zai koma tarihi. Kamar yanzu da ba a cewa ba a so a ce Buhari ya ce shi, idan Buhari ya yake alheri, amma mutane sai da a faɗi cewa shi ya yake alheri, amma ya aka samu aka sai haka kakka waɗe shi, wani yana abu ne haka mutane ma suna cuta maka su da kansu. To ina muku fata alkhairi, bani da Allah ta shi kula lafiya.
To muna godiya.
To Fatima, ke zaki ansa wannan?
To ta je.
An ce dole sai kin yi.
To ka gani, dama ita ce Abdullahi Umar Ganduje ne yayi wannan magana.
To.
To yana jin dama da su ake. To kin dai ji Abakar Dan Hausa ya fasa wannan.
Kuma Khadimul Islam ne ya faɗi wannan magana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Allah ta barka da safiya.
To barka da safiya, tare da fata an waye gari lafiya.
Alhamdulillah. Malam Habibu Gajo, ina maka fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
To barka da dai.
Da Hajiya Fatima, Wukiya ya gwagwarmaya duk sanyin nan ba ta tana jimiri, tana fitowa aiki a lokaci.
Tana shan shayi mai ɗumi ko shayin Mama Arfan ne?
Da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
To, na farko zan bibi wannan magana da Obasanjo. Obasanjo na ɗaya ba siyasa ba ne. Domin shi da siyasa cikin jam'iyya.
A yanzu kenan.
To kaga kuma da yake bin jam'iyya ba mu na
Na muna sare da kai.
Na ce duk mutumin da yake bin jam'iyya, to ya tabbatar da shi ba ɗan siyasa ba ne. To don haka magana goyon bayan Peter Obi, mun san dama shi yace Peter Obi ya hito wannan takara, kuma yake ƙoƙarin ya kawo siyasar kabilanci a wannan ƙasa. Duk abubuwan da muka ji ana yawan yi, dama muna zargin da hannun Obasanjo. To ta tabbata dama wannan Peter Obi da ya to yadda ake zargi tun baya cewa Obasanjo ne ya kirkiro shi, ya ce hito da sunan wata manufa, domin sun san ba nasara gare su ba, suna ire-iren wa'annan ne domin su raba kanun 'yan Najeriya. Wannan kenan. Sai magana da ake yi ta shi gwamna Wike, tuntuni ni ban ga laifin Wike ba a halin da ake ciki yanzu. Laifin uwar jam'iyyar PDP ce ta kasa da ta tsaya tana saurare ne. Wike mi a yi gaba da shi, a kore shi mana. In an kore shi sai hana ci zaɓe ne. Lokacin da Buhari ya ci zaɓe, ya ci Rivers ne? Bai ci Rivers ba. Yau gashi shugaban kasa. Wike bai iya komi, Jifa ba su iya komi. Wanda zai ci shugaban ƙasar nan ya riga ya ci, Allah ya riga ya zaɓe shi. Don haka in jam'iyya tana mana abin da ya kamata, a kori su Wike, ba su iya komi. Barazanar banza ce, propaganda ce, ko wannan propaganda ba ta tasiri a hannunmu, domin mun san kowaye Wike, ko mun san kowaye NG5. NG5 ɗin nan ba wata rawa da suke iya takawa, da su da babu su za mu iya cin zaɓe a jam'iyyar PDP cikin salama. Don haka muna kira da shugabannin jam'iyyar PDP a yi koyi da Tony Anini. Tony Anini, idan ɗan jam'iyya ya ma jam'iyya karan tsaye, shi yake korarsa a cikin kankanin lokaci. Wai jam'iyyar PDP ko ta manta ne da tana da dama, tana da lokaci, tana da masoya, za ta tsaya tana sauraron wasu su mutane waɗanda ba sa ma da bayanan da ya kamata 'yan ƙasa su gamsu da suwa. Wannan kenan. Sai magana buɗe boda. Duk ɗan Najeriya da yake murna da rufe boda, mutum ne wanda baya kishin wannan ƙasa, ko mutum ne wanda baya tausayi, domin rufe boda ba abu bane na alkhairi a kowace irin ƙasa. Duk ƙasar da aka ce iyakokin rufe suke, na ruwa da na ƙasa, to mutanen wannan ƙasa suna cikin hukuma kuma suna cikin tashin hankali. Lokacin da shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya ci mulki, ai ya ce gayya sake ganin wani kwasta a bisa hanya, aikin kwastan na boda. Me hana shugaba Muhammadu Buhari ya yi irin wannan, ya ce kwastan ya koma boda, amma kwastan ba za a iya aiki ba sai cikin gari, tsakiyar birnin Abuja za ka ga kwastan na aiki, ko kuma kantin kware irin a Kano, ko kuma wasu garuruwa a tsakiyar manyan biranen wannan jihohi za a ga kwastan suna aiki. Aikin boda ake su je su tsare iyakokin wannan ƙasa, su hana shigowa da makamai. Amma tun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar ma 'yan Najeriya shinkawa ta fi ɗan adam daraja, to wannan shi ya tabbatar mana cewa ba ana mulkin bane domin al'umma. Ba mu taɓa jin an ce ga lokacin da aka ɗauki rayuwar ɗan adam ba ta da muhimmanci ba irin wannan gwamnati, domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fifita shinkafa bisa ga ɗan adam. Wannan shi ya tabbatar mana jam'iyyar APC ba jam'iyya bace mai tausayi, ba jam'iyya bace mai jin koken 'yan ƙasa. Wannan buɗe boda shi zai tabbatar mana cewa Atiku ya ɗauko hanyar saita wannan ƙasa, kuma Allah ka ba shi ikon sauke wannan nauyi. Kuma muna fatar 'yan ƙasa za su karɓi Atiku Abubakar a matsayin mai son ci gaban wannan ƙasa. In Allah ya so ya yarda, ko an ki ko an so, in Allah ya yarda Atiku Abubakar zai zama shugaban ƙasa. Jam'iyyar APC ta gaza, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza. Muna tabbatar ma 'yan Najeriya dama ta zo, ga katin ƙuri'a ku, ku yi amfani da wannan katin zaɓe, ku kori wannan jam'iyya da ta kwashe mana kuɗaɗe, ta gaza duk ayyukan da aka ɗauki alkawari an gaza cikawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce farkon wannan wata na shekara ta 2023 zai kawo ƙarshen 'yan bindiga a wannan ƙasa. To duk inda ka zagaya, 'yan bindiga suna cin karansu babu babbaka. Maganganun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun tabbatar mana masu inganci bane a wannan ƙasa, domin duk lokacin da zai bada oda, mun tabbatar da odan nan ba ta tasiri, ba ta da amfani, domin kowa ya fuda shi, ya tabbatar da Umarnin shi babu abin da zai haifar.
To muna godiya, Sunusi.
Da fata Allah mai da babban bako gida lafiya, kuma Allah ya tashe ku lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam. SMD, kai ne kira na ƙarshe.
To Ala Abdul Fata, barka da warhaka a Fatima da Alhaji Habibu, barkan ku da safiya da fatan an wayi gari lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To babu lokaci, a gurguje bari mu kalli magana Dattijo Olusegun Obasanjo. To a ni dama mun yi wa'innan batutun ba yanzu ba, tun ranar 5 ga watan Yulin da ya gabata na shekara ta 2022 Obasanjo ya yunkuro da wata tafiya mai sunan Nigerian Project, wanda yake a duk bayanai sun bayyana ya taho arewa, ya gana da irin su Ango Abdullahi, irin su Dr. Hakim Baba Ahmad da sauran makamantansu, a hadda ma wasu alkawarurruka. Allah ya saka wa ɗan kwarmatan nan kuma ɗan kasuwa kuma shugaban rukunin kamfanoni na Dialogue, ya yi interview a wato a Rice TV wanda ya bayyana irin wa'annan matsaloli, ciki ma har da bayanan cewar ya haɗu da wasu jigajigan tsaffin shugabannin Najeriya da masu manyan mukamai, wanda yake jawo hankalin al'umma da a maida hankali. To gashi yanzu ta bayyana. Wacce bata gama bayyana ba shine irin wato su wa'annan dattijai da ya bi na arewa akan a ɗauko wannan tafiya. Kuma kada mu manta, ko sati 2 ba a yi ba da wannan kwarmato na shi Mahadi Shehu, aka ga an yi endorsing ɗin Dr. wato Datti Baba Ahmad a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na shi wato a Obi kenan. So wannan abubuwa ne Obasanjo yana cike da ƙalubale. Ba zan manta ba, tarihi ya nuna mana domin mun karanta 1979, ai a bayan Obasanjo ya bar mulki 1800 a 1980, ai an yi kwamiti da ya kamata ya binciki wasu kuɗaɗe na dala naira biliyan 2.8 akan maganar kuɗin NNPC. Waye shugaban ƙasa wannan lokacin? Obasanjo ne. Wannan tribunal ɗin da aka yi, Justice Ayo shine shugaban wannan tribunal, da su ɗan giwa da su Sule Kurfi da sauransu. Banda maganar kuɗin lantarki da abin da ya kamata ka. To ba na jin akwai wani abu da Obasanjo zai ga 'yan Najeriya yanzu su yadda da shi, amma yana da dama ya faɗi wanda yake so. Inda ma su 'yan takarar za su ji daɗi, ai ba shi da influence da zai endorsing ɗin wasu al'umma ko kungiyoyi ko abu ya ce lalle ga wanda za su. So muna fatan dai za a mai da hankali a yi abin da ya dace domin a ciyar da wannan ƙasa gaba. Amma maganar dan Obasanjo ya ce a zaɓe, yana son Obi, bai nuna cewar kowa ya zaɓi Obi ba. Don haka mu buɗe idanuwanmu mu yi abin da ya dace da zai kawo ƙasar mu ci gaba. Ya san bi daga jihar Kano, a tashi lafiya. Na wa Habibu fatan alkhairi, na gode.
To fa muna godiya. A ranka yadda bari mu baka saura minti 3 da ya rage mana.
Yawa. Zan fara da Adebayo.
Na mazaunin Durumi a nan birnin tarayya Abuja.
Abinda Adebayo ya faɗa gaskiya ne. Zan haɗa maganar ɗan Hausa da Sunusi Lalam a wuri guda. Sa'an nan SMD bayanin shi wannan haka yake. Obasanjo ba shi da wani tasiri, kuma na faɗa a matsayin shi na shi kanshi Obasanjo yake al'amuran shi. Inda ƙungiyoyi ne, ka gane ai, ko wakilan jama'a suka ce sun yi endorsing, to ka san mutane ne, rukuni ne masu yawa, ka gane ai. To amma a matsayin shi shi na Obasanjo, endorsing Peter Obi, ni ban ga ta wurin da zai sama ma Peter Obi ƙuri'a ba, tun da garin shi ma ba Labour Party ba ne, APC ce. Wato shi abinda Adebayo yake faɗa, duk abinda Buhari ya faɗa, ka gane yayi, ba ɗaya da ya cika kuma babu ɗaya da ya samu nasara a kan shi. Na gaya maka tsaro, na gaya muku tattalin arzikin ƙasa, na gaya maka cin hanci da rashawa. Yau duk a ina muke? A ce shekara 8 za ta ƙare, a ce abu uku Baka cimma nasara ba. Abu guda uku baka cimma nasara ba. Yau NNPC nan, satar da ake yi a NNPC, shine fa minista, shine ministan mai. Yau ka duba yadda mai ya lalace a Najeriya da yadda talaka yake shan wahala, duk sanadin cin hancin da ake karɓa. Ka duba irin mutanen da ake kamawa da muƙadin kuɗaɗe na talakawa, na jama'a, na ƙasa da za mu samu ci gaba. Yau duk suna hannun mutane. A kama, a je EFCC kwana 2, a ba da beli kwana 2, a ce wanda ya saci biliyan 100 ya dawo da biliyan 10 ko biliyan 20 ko 30. Kaga wannan ba yaƙi da cin hanci ba ne. Tattalin arzikin nan yau ka duba, wani baya iya samun abincin a rana ma, bai iya samun abin da zai ci daidai da wannan garau-garau ɗin nan. Yau wani sai ya roƙa za a bashi ya ci. Arziki babu shi a hannun mutane, babu shi a kasuwa, babu shi a mun kasa mu gane. Sa'an nan kuma maganar Sanusi Lamido da wannan da suke cewa Peter wannan ya suke ce mishi sahihin zaɓe da Buhari yake ta faɗa, ya daɗe yana faɗa. Amma shi Buhari shugaba ne wanda zai ce duk abin da kuke so zan baku, ku faɗi abin da kuke so. Amma in ba haka aka yi da sojoji, ya ce duk abin da suke nema yana ba su, duk kuɗin da suka nema yana ba su. So shi yana tunanin ba da kuɗi shine yin aikin. Duk abin da INEC ta nema sai ya bata, yana cewa zai gudanar da sahihin zaɓe. Ina wannan ɗin da zaka gudanar da zaɓe? Gari ba tsaro, ga mutane sun yi wannan, ga ana sayan katin zaɓe muna gani, ga wasu masu neman katin zaɓen ba za su samu ba.
Za mu da aya nan araba shi da muka samu lokaci sai mu ɗaura akan inda muka tsaya. Fatima, gare
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna bai da mu, kun dai je inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, sai kuma Idris da ya lura mana da shirin, sai kuma wato abin da ya shafi kyamara, wato a Malam Suleiman Hassan. Da haka muke muku fatan mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin. Tare da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho.